Wallahi so da dama wasu masu kuɗi za su sa a yi musu lissafin zakka ta dukiyarsu. Ana faɗa musu ce, "A it's too much, wannan aikin me mun zan bashi?" To Allah ne ce ka bashi, ko ba shi kenan ba? Akwai wanda ya faɗi wannan, aikin me ya mun? Me Allah ya saka da alkhairi, shi aikin me ma Allah ya bashi. To amma ni ban yi mamaki ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Duk wanda kaga bai sa dukiyarsa aikin Allah, Allah bai zaɓe shi ba ne. Na rantse da Allah, na rantse da ubangijin Ka'aba. Domin Allah ya zaɓi mutum su ne allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wala sawfa yarda. Malam, kullun in zaka roki Allah arziki a duniya, roƙe shi irin ta Sayyidina Uthman ko ta Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ko irin su Talha bin Ubaidillah, ko irin su Abdurrahman ibn Auf. Duk wadda ba za ta bi nan ba, roƙi Allah ya baka haƙuri a makwafinta. Malam, roƙi Allah haƙuri. Ba nan gidan kaɗai muke da ita ba, ba kuma nan tafi kowace ba. Amma fitina a cikin dukiya, daga cikin fitintunun dukiya akwai rashin ciyar da ita domin Allah. Dukiya ana ba mumini ne ita don zumunci, don addini, don shi ya ji daɗin rayuwa, don yalwata ma iyali, don sadaka. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, ko ka yi su ko kar ka yi su, sai ka ji ana cewa jama'a, kabbaran farko Fatiha ake karantawa ba sura, kabbara ta biyu ku yi masa salatul Ibrahimiyya. Wai kuma abun kunya, akan gawan shi a ce Allahumma salli ala Muhammad, ga al'umman Muhammad ɗin ka walakanta su, kai musu rowa. Kai ba ka ji kunyan Allah ka je lahira da wadata tare da kai ka kasa taimakon al'ummar da kusu kake so su roƙa ma gafara gobe ba? Wallahi kuskure ne a hankalce, ballantana a musulunci. Allah ya mana gyara, ya samu gyara.